Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Ga nan dai ɗan recap ɗin da muka yi akan abin da muka yi ɗazu. So mun yi wajen awa 1, amma dai zan yi ƙoƙari in maybe 10 minutes mu ɗan yi recap akan abin da muka yi. So da farko dai mutum zai buɗe ChatGPT, mutum zai buɗe wannan Elicit, mutum kuma zai buɗe Google Scholar, sai kuma ka je ka buɗe wannan EndNote naka kenan. So mun ɗan yi magana ne akan misali topic, sai muka ce bari mu yi akan misali evaluation ko evaluation of building cracks in Damaturu. Sai na ce wannan topic ɗin idan ka ba mutane biyar, kowa zai iya zuwa da different perspective a kan shi. Because yanda kai defining na problem shi ne zai yi guiding naka. Nan za ka samu shi wannan abin da za ka yi focusing ka yi wannan researching. So kuma shi ne zai baka wannan aim naka, kuma daga ciki goals naka, which is objectives naka, za su fito. Shi ne na ce misali yanzu in ka ba wani wannan topic ɗin, shi tunanin shi zai tafi zuwa, tunda ka ce evaluation of building cracks in Damaturu. So shi wani kawai zai tafi zuwa quantitative ne, wani kuma zai tafi zuwa qualitative, wani kuma zai tafi zuwa mix. Misali yanzu idan ka ba wani orientation nashi, zai tafi ya je shi ya yi testing ɗin misali materials ɗin da ake building ɗin da su da kuma yanda ake building practice ɗin. To ka ga wannan maybe ka ga mix ne. Idan zai yi testing materials ɗin su siminti, su gravel, zai zo lab. Idan kuma zai je ya ga yanda ake practice a site, yanda ake gine-ginen, ko ana bin ƙa'ida ko babu, ka ga zai je shi field, wanda zai nemi field survey ne, field data, maybe from observation da kuma questionnaire da zai a cika. Ka ga wannan ya zama mixed approach kenan. Wani kuma daga ya ga wannan, abin da zai fara zuwa ranshi shine kawai ƙasan wajen ne maybe yake da problem. So ka ga kawai zai tafi in depth into geotech na wannan wajen. So ka ga nan yayi defining problem. So focus nashi zai zama wannan ƙasan. So then therefore duk abin da zai yi zai zama with regard to wannan ƙasan ne. Wani kuma yanzu in ka bashi wannan, shi kawai zai je shi ya tambayi building expert, maybe yayi focus group discussion, yayi interview da dai sauransu. So ka ga yanda kai defining problem ɗin, so shi ne dama. So in ka zo cire aim, aim ɗin dama most of the times aim ɗin zai ɗauki topic naka, sai kuma ka haɗa shi da abin da ake kira rider. So yanzu misali in na ce maka ka rubuta aim a cikin wannan, ka san wannan perspective da muka yi magana ɗin shi zai shigo cikin wannan aim naka. Misali yanzu ka ga wannan, zan ce the aim of the kaman project ko wani abu is to evaluate building cracks in Damaturu. Ka ga topic ɗin sukutum ya shigo ciki. Yanzu ka ga na gama da wannan part ɗin. So yanzu me zai zama next? Shine rider. So yanzu wannan rider nawa kuma yayi depending ɗin akan yanda na defining problem ɗin. Yanzu in na ga dama rider nan zai zama, ka ga na ce the aim is to evaluate building cracks in Damaturu, to identify the causing factors and maybe to suggest ko kuma to proffer solutions. Ka ga yanzu rider na yi narrowing nashi ne zuwa problem and solution. Wani kuma rider shi zai zama misali idan ya ɗauki geotech aspect ne. Misali zai ce the aim is to evaluate building cracks in Damaturu and to sorry, building cracks in Damaturu. So to evaluate misali to determine the soil index properties and its ko kuma soil properties and its relationship to wannan crack. Ka ga shi wannan shine rider shi. Misali wani kuma idan ka bashi wannan, so rider nashi zai zama maybe relationship ne between soil type da kuma crack. So yanzu ka ga idan ya rubuta the aim is to evaluate building cracks in Damaturu, ka ga question ɗin ya shiga. So yanzu rider ɗin zai shigo. Rider ana iya fara shi da so as ko kuma to. Ka ga to establish a relationship maybe between soil type and building cracks. So yanda kai defining problem ɗin nan ne yake Alaƙa da shi wannan objectives ɗin. So yanzu bari mu shiga cikin wannan. So yanzu ka ga in ka ba ChatGPT wannan kawai, misali ka ce kana so ka yi amfani da wannan, to ya maka developing ɗin outline. So dama abin da muka ce da farko za ka yi, yanzu bari na copy wannan, bari na cire wannan. So dama muka ce da farko za ka fara tambayan ChatGPT ga abin da kake so ka yi. So ya zama ready, zai ce ma ready. To ka ga already ka riga ka ba shi a memory shi, kai fa ga abin da kake so ka yi. So duk abin da zai baka, zai baka ne based on abin da ka ce. To misali yanzu zan ce mishi maybe kamar sai ka ce mishi "I want to maybe write a journal", sai in ce on, sai na yi pasting ɗin wannan topic ɗin kenan. So sai ka ci gaba ka ce mishi maybe target journals ɗinka, target ɗin high impact journal ne. To target journal ɗin naka is a high impact, misali high impact journal ne. So yanzu ka ga ka riga ka gaya mishi ga abin da kake so ka yi. So sai ka ce mishi za ka na tambayan shi questions, yana baka answer regarding wannan topic ɗin. Maybe I will be asking for maybe guidance ko kuma questions, ko kuma dai bari mu ce guidance kawai regarding this. Misali regarding this, sai ka sa full stop, sai ka tambaye shi "Are you okay and are you ready?" So sai ka tura. So yanzu zai ce maka in ya zama ready, zai ce maka ya zama ready. So yanzu ka riga ka yi wannan nashi, ya riga ya san me yake so a wajenka. So ka ga ya riga ya baka abin da kake so. Ka ga ya ce maka zai yi structuring ɗin full manuscript ɗin, ya identify maka publishable research angles da dai sauransu. So misali sai ka ce mishi, misali ya tambaye ka wannan wani part ne kake so ka yi, amma yanzu ka fara, kar ka je wannan su Taylor and Francis, wannan manya-manyan Scopus ne. Amma in ka bashi wannan instructions ma zai iya cire maka guide ɗin, kai kuma daga nan sai ka ta develop. Kawai yanzu bari mu ce ya bamu outline based on Elsevier mu gani. Let's say write the journal outline, the journal outline, tunda har ya maka suggesting ɗin wannan. So bari mu ɗauki ɗaya, bari mu ɗauki based on Elsevier. Shi ne Elsevier ko. So sai ka bashi, so zai cire maka outlines ɗinka, abin da ya kamata journals ɗin naka ya zama akwai kenan. So zai fara ma da yawwa title page, suna da sauransu, abstract, keyword, main article. So dai zai gama literature review section, materials and method. So zai baka results and discussion, zai baka conclusion, acknowledgement, declaration of interest, data availability statement da dai sauransu. Gashi nan. So yanzu ka ga a nan ma ya riga ya baka option: "Will you like me to now draft each section starting with introduction?" So shi ne za mu ce yayi number one. Ka ce mishi "Yes, go ahead with one." Yanzu zai tafi maka ɗaya. So zai rubuta maka duka wannan section ɗin, zai ma title page, zai ma abstract, zai ma abubuwa da yawa. So duk zai ma developing ɗin wannan section ɗin. Kai kawai ka ce mishi, ka ga yana tambayan ka wannan section ya zai ce, kawai ka ce mishi "Go ahead without asking for permission." Dan in ya tsaya zai ɓata ma lokaci, kawai ka ce mishi "Go ahead without asking a permission." So sai ka tura mishi.
So zai ma abstract da sauransu. So amma you will not use this abstract, kawai is just a kind of a guide. So zai baka introduction. So mu abin da muke so kawai, muna so mu yi developing body na shi wannan paper ne. So bari mu ce kawai ya mana introduction ɗin. Bari mu ce mana "do the introduction". So dama introduction ne muka yi a wannan bidiyon namu na yau. So kaga zai ma introduction. Sai shi shortcoming na shi wannan ChatGPT, shi dama baya bada real life references. In dai references naka daga ChatGPT ka samo, to gaskiya yawanci ƙarya ne, ba shi da wannan capacity nemo references ɗin. So shi yasa za mu yi amfani da Elsevier. So yanzu ka ga ya maka developing ɗin shi wannan introduction ɗin. Kuma introduction nashi yana ƙoƙari, za ka ga yawanci ya saka dai ingredients ɗin da ya kamata a introduction na journal. Za ka ga ya ma introduction ɗin, a ciki zai sa ma ɗan literature, zai ɗan identify maka gap, kuma zai faɗi aim naka, ya sa maka objectives ɗin a ciki, kuma har ma ya zo ya ce ga nan gap ɗin da za ka yi wannan. So ka ga tun daga nan ka ga ya ce "the study aims to fill the gap". So ka ga already that means paragraph na saman nan shine gap ɗin da shi ya yi wannan. So ka ga ga nan gap nashi. So wannan shine gap ɗin da shi ya identify. So abin da kawai yanzu mu za mu yi, za mu yi developing ɗin introduction ne based on abin da ya ba mu, ba tare da mun yi amfani da nashin ba. So kawai abin da idea shine, za ka yi ƙoƙari ka ga duk wani sentence nashi guda ɗaya sai ka maida shi a paragraph. Domin shi wani wawan wannan ne, in ba ka ba shi instruction ba sai ya maka sentence ɗaya ma mai layi shida. So amma yanzu dai ga nan first sentence ɗin nashi. So misali shine muka kwafi first sentence ɗin, sai muka ce za ka zo ka wannan Elicit ɗin. So daga Elicit ɗin za ka yi pasting ɗin wannan first sentence ɗin da ka kwafa daga ChatGPT ɗin. So shi kuma Elicit zai yi ƙoƙari ya nemo maka real life literatures wanda suke kan wannan, wanda suke da shi wannan. Zai baka literature masu kyau sosai fa wanda they are in existence, kuma zai baka dama ka yi filtering. So ka ga daga nan za ka iya ka yi filtering nashi shekarun da kake so, daga 2000 nawa ne zuwa wannan. In ma Q1 ne, Q2 ne kake so, duka za ka yi. Sai in ka gama sai ka ce ya ma apply. Dan baka yi filtering ɗin ba, zai na ta kawo maka waɗansu tsoffin literatures wannan ne wanda ba za su ma abin da ya dace ba. So kuma yawanci za ka ga abin da yake bayarwa ɗin na gaskiya ne, ba na ƙarya ba ne. So you don't need to panic. But importantly dai, duk abin da ya baka ɗin you have to read through, sai ka gani wani abu is it really in existence or not. So ina ga network ɗin nan kamar bai da kyau, bari in ƙara, ko bai ɗauki filtering ɗin ba ne. So bari in yi applying nashi. So ina ga dai network ɗin ne bai da ƙarfi. Bari mu ɗan jira shi. Na so dai bidiyon ya yi tsawo saboda in yayi nauyi ba zai tafi a WhatsApp ɗin ba. So ga shi nan dai network ɗin ya carke. Yawwa, ga shi ya zo. So yanzu ka ga wannan sentence ɗaya da muka kwafa a ChatGPT, ka ga gashi abin da ya ma. So kawai za ka kwafi wannan, kwafo shi kawai. Sai ka buɗe Word document naka. Sai ka yi pasting. Abin na gaba ɗaya ko yana neman rebooting ne. Ok, to ga shi na yi pasting. To yanzu zan koma kan shi wannan. So ka ga gashi nan abin da ya baka. So ya ɗan ma brief introduction ne, sai ya shiga ba da literatures. So ka ga literature farko gashi nan, wannan ne, wannan Ekwenze Stella da waye 2024. So sai ya ce "found that cost cutting measures can severely compromise structural soundness with poor construction and the rest". So yanzu abin da za ka yi, sai ka yi clicking akan paper.
Sai ka zo ka duba abstract ɗin paper ka ga da gaske mutanen sun faɗa wannan abun ne. So ka gan shi ai gashi nan ya ce quoting wannan. So that means genuinely ya ɗauko shi daga cikin wannan journal ɗin, ba wai kawai shi ya yi fabricating da kanshi ba. So the next abun da za ka yi, kana son complete journal ɗin, sai ka zo ka copy sunan journal ɗin. In ka kwafe shi, sai ka zo nan Google Scholar, sai ka nemo wannan journal ɗin, sai ka je ka yi wannan. So in kana so in ya ma downloading, za ka iya further readings wanda za ka ɗan iya ƙaƙƙara abun da ya faɗa akan wancan. So ka ganta, ga ta nan journal ɗin tana da PDF, free ne, za ka iya downloading. So kuma daga nan za ka yi importing reference ɗin naka ya koma ya je shi can EndNote naka kenan. Dama mun ce dama za ka buɗe shi wannan EndNote ɗin. So bari yayi downloading, ina ga network namu da yau sai a hankali. Shi ne yana downloading ko ya gama ne? Bai gama ba tukunna. Ok, ya gama. Kamar bai gama ba. Ya gama downloading. So yanzu zai kai mu EndNote. So yanzu kai clicking akan wannan EndNote ɗin, sai ka dawo document ɗin naka, ka dawo inda kake so ka saka reference ɗin. So ka ga gashi nan a nan ne. So ka ga za mu zo sai mu yi adding ɗin reference ɗin. So sai ka goge wannan existing one wanda ka kwafo shi, tunda yanzu ka samu wanda EndNote zai sa maka. Ka san shi yana tafiya yana wannan. So yanzu za ka gyara, za ka goge wannan. So ka ga tunda a farkon rubutu ne, so za ka gyara shi ya zama author and shekara ko. So ka gani. So abu da ya kamata ka zama very careful, yanzu ka ga da muka zo kwafowa yayi wannan still thinking ɗin. So ka ga mun kwafo da shi, so you have to make sure dai baka kwafo wani abun da zai maida aikin naka kaman wannan ba. So the same thing ne yanzu shi ma wannan, sai mu koma mu ɗauko reference ɗin nashi, which is the second one. Za ka dawo nan, sai ka koma cikin Elicit ɗin kenan, sai ka zo nan kan back ɗin nan. So yanzu ka ga sai ka shiga kan wannan reference ɗin, shine second one ɗin. So shi ma za ka karanta abun da Elicit ɗin ya ma quoting, ko is it really existing. So za ka mostly kuma za ka gani gaskiya baya irin kawo maka reference ɗin da ba shi ba ne. Ka copy paper in kai wannan, so ka yi pasting nata a nan. So duka wannan duka process ɗin ɗaya ne. Ka san da sai ka yi ta neman papers ɗin, ka yi ta karanta, ka yi extracting information ɗin manually. So amma yanzu with this zai iya extracting maka information ɗin, kai kawai you just have to read and make sure abin da ya baka is okay, kuma you can work with wannan. So gashi ya bada misali paper ga ta nan, so sai ka yi downloading ɗinta. So shi ma sai ka ƙara komawa nan, dama a nan ne muka ce ko, sai ka yi inserting. So wannan dama mun ce introduction namu ne 1.0, za mu ce introduction ko. So haka dai za ka yi ta yi gaskiya har ka gama. So yanzu idan ka gama wannan, ka gama saka references ɗin, tunda wannan dama sentence ɗaya ne muka ɗauka. So yanzu sai ka yi synthesis ɗin shi, sai ka kwafi wannan ɗin duka, sai ka kwafe shi. Dan introduction ba zai kawai kana ta wannan kana ba da wannan ba, dole akwai synthesis. Sai ka kwafi wannan ɗin, sai ka dawo ChatGPT ɗin, nan ChatGPT ɗin. Ko kuma in kana da wani account za ka iya buɗewa, sai ka ce mishi maybe ya baka maybe three sentence ko four sentence, let's say three sentence. So ka ce mishi kawai write Three synthesis ko of this. Wannan shine abin da muka kwafa. So za ka sa me sunan shi colon, sai ka yi pasting. So sai ka yi searching. Ya ma yi yawa ma, bari mu ce ya maida shi, make it, ko kuma for this demonstration ya yi yawa, amma gaskiya synthesis ɗin za ka iya maida shi ya koma ko wani sentence biyu ko wani abu haka. So zai ma synthesis ɗin wannan ɗin. So you can copy it, sai ka yi pasting. So you make sure wannan dogon layin ka ɗan ciccire shi. So then you read through, sai ka karanta ka gani, maybe akwai turancin da ba zai zauna ba, though ka ga yanzu yana da wannan ne, Grammarly ne a kai, yana nuna turancin akwai issue, but kai ma you have to go through ka ga inda bai ɗan gyaru ba, ka ɗan gyara, ka ɗan taɓa can, ka yi wannan. So dama mostly abin da yake riƙe mutane a rubuta su journal da conference mostly introduction ne. In har ka samu introduction ya fita, so next session ɗin kawai methodology ne da results ɗinka. Results kuma already kana da shi, kawai analysis ne za ka yi, sai ka je conclusion da recommendation. So yanzu ka ga wannan sentence ɗaya ne da ChatGPT ya ba mu, ka ga mun yi developing paragraph na ɗaya, biyu, uku, huɗu. So yanzu za ka iya ƙara komawa cikin ChatGPT, ka ƙara komawa wajen introduction. Then you can now copy the second sentence. Ina ne ma ya fara? Ga shi nan second sentence. So har zuwa ina ne? Kai, dogo ne fa, ka ga wajen layi uku ne. Sentence ɗaya. So shi ma you can copy this, sai ka ƙara dawowa cikin wannan Elicit ɗin. So a nan wajen da ka ga wannan searching, sai ka yi clicking. In ka yi wannan zai zama highlighted, sai ka yi pasting abun da wannan, sai ka sa enter. So nan ka make sure ka koma shi back, so zai yi searching. So kuma already dama mun yi filtering, so zai riƙe wannan filter da muka yi. So za mu ɗan jira shi, network ɗin ne ba kyau. Ba explanation nake so ba. Ga shi nan ya, so filter bai yi ba, ka ga nan ya ba da wannan, ina ga ya fita daga memory filter, so ka dawo da shi. Sai ka wannan. Network ɗin nan ba kyau. Ya yi dry. Ok, ga shi zai kawo. So you can copy it, copying ko ka yi highlighting ko kuma you can copy it daga nan. Sai ya ƙara dawowa cikin Word naka. Sai ka yi pasting. So shi ma, so ka ga, amma za ka cire wannan hash hash ɗin saboda wannan yana nuna AI written abu ne. So dole ka cire shi. So shi ma duk inda ka ga wannan references ɗin, haka za ka je ka nemo shi genuinely. Kawai za ka yi clicking ne a kan shi. Ka ga wannan 2025 ne ma, ka gan shi. So kawai za ka kwafo, sai ka ƙara komawa wannan Google Scholar ɗin da muka yi. So shi ma yanzu wannan daga nan ne muka fara sa, ina ga sai ma sai ka iya kwafan shi ka ƙara maida shi kan ChatGPT ɗin ya maka synthesis nashi. So haka za ka yi, za ka yi, za ka yi har ka zo ka rubuta wannan. So in ka zo wajen wannan problem stating a gap ɗin kan ma, mostly ma you don't need to do anything. So you can just edit the gap. Kamar misali, shi ChatGPT ka ga ya identify ma gap ai ko. So ka ga ya ce ma existing studies on, amma still Za ka iya ka ƙara dudduba ka gani wa'annan papers ɗin da ya babbayar na elicit ɗin, ka ga ina ne gap ɗin yake, sai ka wannan. So dai ina ga wannan kamar shine recap na abun da muka yi yau, amma ya fi haka yawa da yake mun kai wajen awa ɗaya. So amma wannan ba zai yi duka abin da muka yi ba. So dai wannan shine dai abin da muka ɗan taɓa before wani lokaci, insha Allah. Assalamu alaikum.